Girmamawa, addinin jin ƙai ne, addinin kyakkyawan mu'amala ne, addinin tausayawa kowa ne, da mutum da dabba, ba da tana kuma Allah ka mana muwafaka.
وإن خفتم شقاق بينهما فابعثوا حكما من أهله وحكما من أهلها.
In kun samu saɓani tsakanin ma'aurata, to sai idan an yi sulhu, an yi abin bai gyaru ba, to sai a wakilta waliyi daga ɓangaren mijin da kuma waliyi daga ɓangaren matar.
إن يريدا إصلاحا يوفق الله بينهما.
Wayannan waliyai guda biyu kowanne ya je wato da zumma cewa ya zo akan ya wakilci abin wakilcinsa. Idan suka ga cewa sun nufin za su yi abin da yake na gyara, to Allah zai datar da su kan gyara. Sannan za a hukunta su akan cewa duk abin da shi wakilin mata ya je da cewa duk abin da ya ga shi ne maslaha ta wakilta shi ya tabbatar da shi. Haka wakilin miji ya tabbatar da cewa duk abin da ya zaga shi ne maslaha ya wakilta shi ya tabbatar da shi. In sun ga rabuwa, su raba. In sun ga a cigaba da aure, a cigaba da aure.
إن الله كان عليما خبيرا.
Wallahi Ubangiji ya tabbata masani ga bayansa, masanin komai, sannan masanin baɗinin komai kamar da ya san zahirinsa.
واعبدوا الله ولا تشركوا به شيئا.
Bauta wa Allah, kada ku shirkanta komai da shi.
وبالوالدين إحسانا.
Ku kyautata ga iyaye.
وبذي القربى واليتامى والمساكين والجار ذي القربى والجار الجنب والصاحب بالجنب وابن السبيل وما ملكت أيمانكم.
Haka nan ku dinga kyautatawa ga iyaye da biyayya gare su da tausasa wato mu'amala a tare da su. Haka nan ma'abota kusancinku na zumunci da marayu da miskinai da maƙocinka wanda yake na kusa da kai, wato a cikin nasaba ko kuma a cikin zaman gida, da maƙocinka wanda yake a nesa, wato wanda ya zama ko na nasaba ko kuma na wato na wata mu'amalar, da maƙocinka a sahibul jami'anci shine matarka wadda ta fi kowa kusa da kai, da 'yan tafarki, da abin da hannunku ya mallaka, duk ku kyauta musu.
إن الله لا يحب من كان مختالا فخورا.
Wallahi Allah baya san wanda ya kasance mai girman kai, mai alfahari da abin da Allah ya bashi ga mutane.
الذين يبخلون ويأمرون الناس بالبخل ويكتمون ما آتاهم الله من فضله.
Waɗannan da suke yin rowa, sannan suke ɓoye abin da Allah ya ba su, sannan kuma suke ɓoye abin da Allah ya ba su daga fifikonsa, ba sa ba da zakka, ba sa taimako.
نعم، وأعتدنا للكافرين عذابا مهينا.
Mun tanaji azaba mai kunyatarwa ga kafirai.
والذين ينفقون أموالهم رئاء الناس ولا يؤمنون بالله ولا باليوم الآخر.
Waɗanda suke ciyar da abin da suke ciyarwa ba dan Allah ba, dan riya suke nuna wa mutane, ba sa ba da gaskiya da Allah, ba sa ba da gaskiya da ranar lahira.
ومن يكن الشيطان له قرينا فساء قرينا.
Duka wanda shaiɗan ya kasance wato shine abokin zamansa, abokin shawararsa, wannan abokin zama nasa, abokin shawara ta ya munana.
وماذا عليهم لو آمنوا بالله واليوم الآخر وأنفقوا مما رزقهم الله.
Menene laifinsu? Me zai same su inda sun ba da gaskiya da Allah da ranar lahira, sun ciyar daga abin da Allah ya rubuta musu?
وكان الله بهم عليما.
Ubangiji ya tabbata masani da su.
إن الله لا يظلم مثقال ذرة.
Wallahi Allah baya zaluntar kowa ko da misalin ƙwayar zarra.
وإن تك حسنة يضاعفها ويؤت من لدنه أجرا عظيما.
Idan wato abin da mutum ya ciyar ɗin nan misalin kamar ƙwayar zarra ne na alkhairi, Allah zai dinga ninninka ta, ya dinga ninninka ta hatta masu kai misalin kamar girman dutsen Uhud, ya kasance ya bashi lada mai girma daga gare shi.
فكيف إذا جئنا من كل أمة بشهيد وجئنا بك على هؤلاء شهيدا.
Ya Annabi sallallahu alaihi wasallam, ya halinka zai kasance ran da za mu kawo wato al'ummatai, kowace al'umma mu kawo annabinta. Allah ya tambaye shi, sanda ka je ka kai kira zuwa ga al'ummarka, me suka amsa maka da shi? Bayan kowace al'umma ta ba da, annabi ya ba da amsar abin da aka amsa masa da shi, sannan a kawo manzon Allah a ce, to kai ko me za ka faɗa kan wannan? Sai ya Rasulullahi, sai ce, Ubangiji, ina mai shaida cewa dukkanin manzannin da ka aika sun isar da aikin da ka aike su da shi.
يومئذ يود الذين كفروا وعصوا الرسول لو تسوى بهم الأرض ولا يكتمون الله حديثا.
An ce manzon Allah sallallahu alaihi wasallama sau da yawa in an karanta masa wannan aya kuka yake. Kuka yake, sai akwai yana zubar da hawaye. Ce za a tsaye ne ana tana masa ran da za a zo a sa halittu su yi fareti gaban Ubangiji.
Ku annabawa ku zo, duk al'ummatan su ku zo, sanda kuka je kuka isar da sako na, me aka amsa muku da shi? Sai Ubangiji sun amsa mana, wasu sun ba da gaskiya, wasu ba su ba da gaskiya ba, wasu ma ce a annaba mu ce da su zo sun ce da su komai ba don tsoron wannan ranar. A ƙarshe wanda za a sa ya zama shine mai shaida na ƙarshe shine abin da Allah ya gaya mana a nan, shi annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Shi za a ce to me zaka ce da Ubangiji? Ce Ubangiji wallahi duk sun isar da sako, wanda ya ba da gaskiya ya bayar, wanda ya kafirce kuma ya kafirce. Eh, shi kadai yake da bakin da zai faɗa Allah ya saurare shi a wannan rana. A wannan rana ne wato kafirai za su dinga burin cewa ina ma a daidaita ƙasa da su, sanda so ga cewa an kirawo wato dabbobi an musu sakamako, wadda ta cuci wata an sa tarama an ce su zama turbaya, su ga an mai da dabbobi turbaya, su kuma za su cewa su kafirai za su ga cewa in aka yi musu hukunci za a ce shiga wuta. Su ce Ubangiji mai hukun a ce mu shiga wutar nan, ina ma za a ce mu zama turbaya mu ma. Eh.
ولا يكتمون الله حديثا.
Ba za su iya ɓoye wa Allah zancen komai ba.
يا أيها الذين آمنوا لا تقربوا الصلاة وأنتم سكارى حتى تعلموا ما تقولون ولا جنبا إلا عابري سبيل حتى تغتسلوا.
Ya ku waɗanda suka bayar gaskiya da Allah, kada ku kusanci yin sallah idan dai kuna masu yin maye har sai kun san menene abin da kuke faɗa kun watsake kenan. Haka idan kuna masu janaba, kar ku kusanci sallah har sai kun yi wanka.
وإن كنتم مرضى أو على سفر أو جاء أحد منكم من الغائط أو لامستم النساء فلم تجدوا ماء فتيمموا صعيدا طيبا فامسحوا بوجوهكم وأيديكم.
Haka kuma idan kun kasance kuna halin rashin lafiyar da shafar ruwa zai cutar da shi, ko kuma kuna cikin larurar tafiya, kuna masu janaba, ko kuma kun yi kari ba ku samu ruwa ba, ko ya zama ɗayan ku ya zo daga wajen gayaɗinsa wajen biyan buƙatarsa, bawali ko kuma gayaɗi, ko ya zama kun sadu da iyalanku kuma ba ku da ruwa a wannan lokaci, to sai ba ku samu ruwa ba, to sai ku je ku nufi fuskar ƙasa, sai ku yi taimama a fuskar ƙasa mai tsarki.
إن الله كان عفوا غفورا.
Sai ku shafi fuskokinku da kuma hannayenku. Ita taimama ba a santa ga wata al'umma ba sai ga mu al'umma manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Domin lokacin da wato al'ummatan da suka zo kafin mu ba san taimama ba, duk uzurin da kake da shi sai kai wanka, kowane irin uzuri ne. To amma mu sai aka ce da mu an yarda idan mun rasa ruwan mu zo mu taimama. Shine dukan ƙasa da ake yin sa sau biyu, a shafi fuska kuma a shafi hannu, a shafi hannu. Zai mutum zai yi niyyar taimamar, za ka yi cewa astabihu salata lillahi, ina nufin ina neman halatta sallah saboda Allah. Aka buga ƙasa da tafuka guda biyu a lokacin da babu zobe a hannun mutum, mutum zai cire zobe, zai cire agogo, in ya buga to zai yi wannan shafa daga wato asalin inda gashinsa ya tsaya, to sai ya shafo hannu biyun nan, shafi fuskarsa baki ɗaya zuwa gemunsa da haɓarsa baki ɗaya. In ya sake bugawa kuma zai sa ɗanya wato tafinsa na hagu ya kafa shi akan yatsunsa na dama zai shafa. In ya zo zai ɗan tankwasa waɗannan kantara da ke jikin gaɓoɓin 'yan yatsunsa don fatar ta fito ya zama ya shafa ta sosai. Haka zai shafo, ya shafo, ya shafo, wasu ya zo ya sake kantara gwiwarsa don ita ma wannan tattara tattaran su fita, ya zama ya shafe su, sai ya juya wato hannun nasa haka yadda ya shafo baya, kuma sai ya taho da shafar, sai ya taho sai ya shafi wannan ɗan babban ɗan yatsa nasa, shikenan ya gama. Haka zai sake kafa wannan hannunsa na dama kuma tafinsa na dama akan yan yatsun hagu, shi ma sai ya shafar, sai ya lankwasa waɗannan yan yatsu guda huɗu, ya lankwasa su, ya taho, ya taho, haka zai taho da wannan shafa, ya lankwasa wannan gwiwa domin wato ya sami abin da yake cikin tattare-tattaren ya fita, ya shafa shi, sai kuma ya juya haka, sai ya shafo, ya taho da shafan nan, sai ya shafi wannan babban ɗan yatsa na, shi kenan ya gama. Akwai magana cewa mutum zai ɗauki wannan ɗan yatsan sai ya dinga biyu kuma yana haka tsakanin haka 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 inda shafar bata ji ba tsakanin 'yan yatsu, amma wannan magana bata inganta ba. Ita taimama an gina ta ne akan sauƙaƙawa, tunda kuwa akan sauƙi aka yi ta, to kuma a ce bayan ka yi sai ka sake zuwa ka bi ka bi haka kaya kaya haka, wannan kamar wani tsananin ne, rusa ce Allah ya bayar. Saboda haka in ka shafi zahirin tafin hannu da baɗininsa shi kenan ya isa maka.
Tare da niyya.
إن الله كان عفوا غفورا.
Wallahi Allah ya tabbata mai afuwa mai gafara ga bayinsa.
ألم تر إلى الذين أوتوا نصيبا من الكتاب يشترون الضلالة ويريدون أن تضلوا السبيل.
Kai duba ya sallallahu alaihi wa sallama zuwa waɗannan da wato aka ba su wani rabo wani daga littafi, su ne Yahudawa, suke siyan bata, suke siye da bata da shiriya, kuma suna nufin kuma ku dakata su, ku ba da shiriyar ku, ku karɓi bata da gare su.
والله أعلم بأعدائكم.
Allah ne masani da magautanku, saboda haka yake sanar da ku su don ku nisance su.
وكفى بالله وليا.
Ubangiji ya isa wali mai kiyayewa gare ku.
وكفى بالله نصيرا.
Ubangiji ya tabbata ya isa mai taimako a gare ku.
لكن الذين هادوا يحرفون من الذين هادوا يحرفون الكلمة عن مواضعه ويقولون سمعنا وعصينا واسمع غير مسمع وراعنا ليا بألسنتهم وطعنا في الدين.
Akwai daga Yahudawa waɗanda suke masanya wato abin da aka saukar, Allah ya saukar a Taura na kamannin Annabi sallallahu alaihi wasallama, suke canja su gaban guraren su. Sannan suke cewa da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam in ya umarce su da wani abu, suke cewa sun ji abin da ya faɗa kuma sun saba, ba za su yi ba. Sane masa addu'a da cewa ya kurmuce, sannan kuma suna gaya masa kalmar ra'ina, wanda an ce zagi ne da harshen Yahudanci, don musanyawa da harshen nan nasu da kuma zagi da suka cikin addini.
ولو أنهم قالوا سمعنا وأطعنا واسمع وانظرنا لكان خيرا لهم وأقوم.
Allah ya ce da dai a ce sun ce da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam a san da yake ba su umarnin biyayya gare shi, ina ma sun ce mun ji mun bi, to da ya fi kyau. Da sun ce wato ka duba zuwa gare mu ya sallallahu alaihi wasallama, to da wannan ya fi alheri gare su. Allah subhanahu wataala yana nuna mana a nan duk wanda ya kuskure a haƙƙin manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, Allah gyara yake masa. Gashi a cikin Suratul Baqara mun karanta irin wannan aya, yanzu ma gata suna cewa ra'ina, Allah ya ce ba haka za ku yi ba, a ku ce unzurna wasu ba samina wa tsana. Saboda haka duk mutumin da ya samu kansa ya kuskure a zatin manzo Allah sallama, to abin da Allah yake so ya maza maza ya gyara. Gashi nan sun yi kuskuren, Allah ya gyara musu. Mun gani cikin suratul Baqara da kuma cikin Suratul Nisa'i, an yi kuskuren, Allah ya gyara. Haka mu ma sai mu dinga gyarawa. Ko da wani abu kai wanda ka ji cewa ba haka manzon Allah yake ba, to maza maza ka gyara kai irin yadda yake.
ولكن لعنهم الله بكفرهم فلا يؤمنون إلا قليلا.
Sai dai Allah ya tsine musu albarka ne saboda kafircinsu, ba sa bayar da gaskiya sai kaɗan daga cikinsu.
يا أيها الذين أوتوا الكتاب آمنوا بما نزلنا مصدقا لما معكم من قبل أن نطمس وجوها فنردها على أدبارها أو نلعنهم كما لعنا أصحاب السبت.
Ya ku waɗanda aka ba su littafi, ku ba da gaskiya da abin da muka saukar na Alƙur'ani mai gaskatawa ga abin da ke tare da ku na Taura, tun kafin ba mu shafe fuskoki ba ko mu mai da su akan digadigin su, irin yadda muka yi wa mutanen wato Yahudawan da wato aka hana su farautar kifi a ranar Asabar, sannan suka yi.
نعم، وكان أمر الله مفعولا.
Aikin umarnin Ubangiji ya kasance abin aikatawa.
إن الله لا يغفر أن يشرك به ويغفر ما دون ذلك لمن يشاء.
Wallahi Allah baya gafarta yin shirka da shi, amma yana gafarta laifin da bai kai shirka ba wanda yake ga wanda ya so daga cikin bayinsa.
ومن يشرك بالله فقد افترى إثما عظيما.
Duka wanda ya shirka da Ubangiji, lalle wannan ya kagi zunubi mai girma.
ألم تر إلى الذين يزكون أنفسهم.
Kai duba ya sallallahu alaihi wa sallama izuwa wanda suke tsarkake kawo kansu, suna cewa su ne ‘ya'yan Allah, su ne waɗanda kaɗai Allah yake so, su ne Yahudawa.
بل الله يزكي من يشاء.
Allah ya ce ai lamarin mutum ya dinga yaban kansa ba shi ba ne, Allah ne yake yaban wanda ya ga dama daga cikin bayinsa.
ولا يظلمون فتيلا.
Ba za a zalunce su ko da misalin bawon dan balla ba daga cikin ayyukansu.
انظر كيف يفترون على الله الكذب.
Ka duba ka gani ya sallallahu alaihi wa sallama ya suke kaga wa Allah ƙarya.
وكفى به إثما مبينا.
Lalle kaga wa Allah ƙarya ya isa zunubi mai girma gurin Ubangiji.
ألم تر إلى الذين أوتوا نصيبا من الكتاب يؤمنون بالجبت والطاغوت ويقولون للذين كفروا هؤلاء أهدى من الذين آمنوا سبيلا.
An saukar da wannan aya a cikin lamarin Ka'ab dan Ashrafu, babban wato shugaban munafukai na Yahudawa. Yake cewa wato lokacin da ya zo Makka, sai ya zo ya ga irin abin da aka yi wa wato wanda aka kashe musu a yaƙin Badar.
To a wannan lokaci sai dinga ƙoƙarin yana kwadaitar da mushrikai kan cewa kar su yadda, duk yanda za su yi zama su ɗauki fansa su je su yaƙi manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. To shine Allah ya saukar da wannan. Ka duba ya sallallahu alaihi wasallam ai zuwa waɗanda aka ba su wani rabo na daga littafi, suna ba da gaskiya da jibtu da tsagutu, gumaka ne guda biyu na Qurayshawa. Suna cewa da kafirai, wato su ne suna cewa wa da kafirai suna cewa da sahabban manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, suna cewa yanzu waɗannan su za a ce su ne mafiya shiriwa zuwa tafarkin daidai daga su.
أولئك الذين لعنهم الله.
Masu wannan su ne waɗanda Allah ya tsine musu albarka.
ومن يلعن الله فلن تجد له نصيرا.
Duka wanda Allah ya tsine masa ba za ka samu mai taimako ba a gare shi.
أم لهم نصيب من الملك؟
Ko ku suna da wani rabo ne na daga mulki wanda za su ce sai su ne za su ba wanda suka ga dama?
فإذا لا يؤتون الناس نقيرا.
Allah ya ce wallahi da Yahudawa suna da wani abu na rabo a ce su suke ba da wani alkhairi, da ba za su ba kowa irin misalin bawon dan ƙwallo ba.
أم يحسدون الناس على ما آتاهم الله من فضله؟ فقد آتينا آل إبراهيم الكتاب والحكمة وآتيناهم ملكا عظيما.
Ko ku dai suna yi wa manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ne hasada ga abin da Allah ya bashi, ya bashi annabci, ya bashi mata tara, kowanne suke wa kyashi. To idan wannan suke wa kyashi, Allah ya ce ai mun baiwa wato annabi Ibrahimu da a sauran ƴan uwansa annabawa, annabi Musa, annabi Dawud, annabi Sulaiman, duk mun ba su mata, mun ba su littafi, mun ba su hikima, mun ba su annabci, sannan mun baiwa annabi Dawud mulki mai girma.
فمنهم من آمن به ومنهم من صد عنه.
Waɗannan annabawa da aka yi kafin manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, in annabci ne suke wa manzon Allah hasada akai, to Allah ya ba annabawa kafin manzon Allah sallallahu alaihi wasallama. In mata ne suke wa manzon Allah hasada akai, manzon Allah matansa tara. Amma a cikin waɗannan annabawa da Allah ke gaya mana, annabi Dawudu matansa 101, annabi Sulaimanu matansa 1000. To me kuma za a yi manzon Allah ya shi mata tara?
فمنهم من آمن به ومنهم من صد عنه.
A cikin su akwai wanda ya bayar da gaskiya da annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallam, akwai wanda ya kafirce gaba da shi.
وكفى بجهنم سعيرا.
Jahannama ta isa mai konewa ga kafirai.
إن الذين كفروا بآياتنا سوف نصليهم نارا.
Wallahi waɗanda suka kafirce da ayoyinmu, da sannu za mu shigar da su wuta mu kona su a cikinta.
كلما نضجت جلودهم بدلناهم جلودا غيرها ليذوقوا العذاب.
Duk sanda fatar su ya zama ta ƙone, sai mu sake mai da ita sabuwa fil dan su ƙara ɗanɗan azabar nan, dan sabuwar fata ita za ta ɗanɗan zafin wutar da ake ƙonawa.
إن الله كان عزيزا حكيما.
Wallahi Allah ya tabbata mabuwayi mai hikima cikin tsarinsa.
والذين آمنوا وعملوا الصالحات سندخلهم جنات تجري من تحتها الأنهار خالدين فيها أبدا.
Waɗanda suka ba da gaskiya suka aikata kyakkyawa, da sannu za mu shigar da su aljannatai waɗanda ƙoramai ke kwarara ƙarƙashin su, za su kasance masu tabbata cikin su har abada.
لهم فيها أزواج مطهرة.
‘Yan mata ababen tsarkakewa daga haila ko ƙazanta sun tabbata a gare su a cikinta.
وندخلهم ظلا ظليلا.
Za mu shigar da su inuwa mai inuwan cewa shi ne inuwa ta aljanna.
إن الله يأمركم أن تؤدوا الأمانات إلى أهلها.
Wallahi Allah ya nemi ku umarnin ku miƙa amanoni zuwa ma'abotanta. Wannan ta sauka a yayin da Sayyidina Ali karramallahu wajahu wa radiya anhu ya zo ya sami Usman dan Dalhatul Hajabi, wanda shine yake kula da mukullin Ka'aba. Annabi sallallahu alaihi wasallama ya aiko shi ya ce ka ba da mukullin ɗakin Allah, in ji manzon Allah sallallahu alaihi wasallama. Gashi ya shigo ɗaki yana so ya zo ya kawo ɗaki ziyara. Sai Usman ya ce ba zai ba da wannan mukullin ba. Ya ce inda ya yarda Rasulullahi ne sai ya bayar. To wannan magana da ya faɗa mai nauyi sai ta sa sai na Ali sai ya murɗe shi da ƙarfi, sai ya ƙwace wannan mukulli ya kai wa manzon Allah sallallahu alaihi wasallama. To yana kaiwa sai ga aya ta sauka. Wallahi Allah yana umarninku ku mai da amanoni zuwa mu abotanta.
وإذا حكمتم بين الناس أن تحكموا بالعدل.
Kuma Allah ya nemi ku umarni in za ku yi hukunci tsakanin mutane, to ku yi hukunci da adalci.
إن الله نعم ما يعظكم به.
Yake mukawa.
يا أيها الذين آمنوا أطيعوا الله.
Da sauri ya samu Usman ya ce ka yi haƙuri, manzo Allah ya ce maka kullum kuma cikin littafin hadisin sa ingantacce. In kuma sun ce muna ba da gaskiya da Allah da ranar lahira.
ذلك خير وأحسن تأويلا.
Wannan shi ne mafi alkhairi mafi dace a littafin da Bukhari. Duk wata nukuda in ya zo inda akwai wata wadda.
Wallahi inda kuke in ajalin ku yayi mutuwa ta cikin ko da kun kasance a cikin benaye ba ɗauka.
وإن تصبهم يقولوا هذه من عند الله.
Idan hasana ta same su, sai su dinga cewa wannan daga Ubangiji yake.
وإن تصبهم سيئة يقولوا هذه من عندك.
Amma idan mummuna ya same su, misalin kamar fari ko bala'i, sai su dinga cewa wai daga manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yake, suna shi ummi da ma'aikin Allah.
قل كل من عند الله.
To ya musu ai kyakkyawan da mummunan a hakika dukkaninsu daga Allah suke.
فما لهؤلاء القوم لا يكادون يفقهون حديثا.
Me yasa waɗannan mutane ba sa kusa da su fahimci zancen da Allah yake musu?
ما أصابك من حسنة فمن الله.
Duk abin da ya same ka na alkhairi daga Ubangiji yake.
وما أصابك من سيئة فمن نفسك.
Kuma duk abin da ya same ka mummuna da jarrabawa, wannan ya danganta da abin da kai ka aikata, kai abin da ya jawo Allah ya maka wannan ibtila'i.
وأرسلناك للناس رسولا.
Ya sallallahu alaihi wa sallama, mun aiko ka manzo zuwa mutane baki ɗaya.
وكفى بالله شهيدا.
Ubangiji ya isa mai shaida kan annabcinka ga dukkanin halittun Ubangiji.
من يطع الرسول فقد أطاع الله.
Duk wanda ya bi manzon Allah ya bi Allah.
فما أرسلناك عليهم حفيظا.
Haka kuma akasi, wanda ya kuma Allah ko ya bi manzon Allah. Sannan ba mu aiko ka ka zama mai tilishi, mai tilasawa gare su kan sai dole sai sun ba da gaskiya ba.
ويقولون طاعة.
Wani yayi in suna gaban su za su dinga cewa ba mu da wani abin da za mu yi sai abin da kace, mu yan biyayya ne gare ka.
فإذا برزوا من عندك بيت طائفة منهم غير الذي تقول.
Amma fa da an ce kuma wani yanki daga cikin su sun ba inda kake, sai su canja abin da suke faɗa a gaban ka.
والله يكتب ما يبيتون.
Shi ko Allah yana umarni da a rubuta duk abin da suke musanyawa na magana.
فأعرض عنهم وتوكل على الله.
Ka rabu da su ya sallallahu alaihi wa sallama, ka dogara ga Ubangiji.
وكفى بالله وكيلا.
Ubangiji ya isa wakili abin miƙa lamarin ka zuwa gare shi.
أفلا يتدبرون القرآن.
Me yasa ba sa tunani zuwa fahimtar ma'anonin Alƙur'ani?
ولو كان من عند غير الله لوجدوا فيه اختلافا كثيرا.
Su gane cewa shi Alƙur'ani in ba daga da a ce ba daga Allah yake ba, da su dinga samun saɓani mai yawa a cikinsa. Saboda babu yanda za a yi wato a ce a rubuta bayani dogo ko matsakaici, a ce a cikin bayanin nan ba a samu wani abu ya saba da abin da aka faɗa a baya ba. Wannan ya tabbata ga tajriba ta malamai, musamman marubuta. Duk malamai marubuta wanda suke yadda sako ta hanyar zube ko wanda suke yadda sako ta hanyar waƙe, to insha Allah idan suka yi bayani suna ƙoƙarin tabbatar da wani abu, to in ka ci gaba kana bin bayanin na nasu, kana bi, kana bi, kana bi, suna tabbatarwa, suna tabbatarwa, suna tabbatarwa, to insha Allah sai ka samu a cikin bayanin nasu kuma sun warware wani abu da sun tabbatar da shi a baya. Duk dai mutum, duk mutum in zai yi dogon bayani sai ka samu wannan tare da shi. Saboda me? Saboda alkamalu lillahi, ka ta Allah shi baki ɗaya. Shi ko Alqur'ani shine wato abin da Allah ya saukar da shi, wanda tun daga Bakara har zuwa Nasi, duk abin da Allah ya tabbatar, in ya tabbatar da shi sau 1000, zaka samu ba kuma inda Allah ya warware shi a wani wuri. In korewa yi, zaka samu kuma inda ya tabbatar da shi a wani wuri. Za mu ba da misalai a irin waɗannan a cikin ayoyin da za su zo wannan Allah yadda.
وإذا جاءهم أمر من الأمن أو الخوف أذاعوا به.
In wani lamari ya zo musu ne daga aminci ko tsoro, sai su dinga bayyanawa da shi.
ولو ردوه إلى الرسول وإلى أولي الأمر منهم لعلمه الذين يستنبطونه منه.
Idan da Abin da ya kamata a ce su dinga mai da shi ya zuwa ma'abota ilimi daga cikinsu, su kuma ma'abota ilimin nan su dinga duba su gani abin da ya kamata a kwaza shi ne kowa ya ji, sai a kwaza, wanda bai kamata a kwaza ba ne sai su bar shi, sai su bar shi daga su sai su.
منهم. ولولا فضل الله عليكم ورحمته لاتبعتم الشيطان إلا قليلا.
Ba dan fifikon Allah gare ku da musulunci ba da rahamarsa gare ku shine Alkur'ani, da kun bi shaidan baki ɗaya sai kaɗan daga cikin ku.
فقاتل في سبيل الله لا تكلف نفسك إلا نفسك وحرض المؤمنين.
Ya Annabi sallallahu alaihi wasallam, kai yaƙi dan taimakon addinin Allah, ba a kallafa maka ba sai kanka kai kaɗai, kuma ka kwaɗaitar da muminai akan yaƙi. A nan ne yake cewa, ya ce wallazi nafsi biyadihi law qatilanna walau wahdi, na rantsuwar da Allah raina yake cin kudurarsa, zan yaƙi nan ko da ni kaɗai ne ta kama mutum, zan fitan yaƙi nan ko ni kaɗai ne.
عسى الله أن يكف بأس الذين كفروا.
Ana ƙaunar Allah ya kame tsananin wanda suka kafirce.
والله أشد بأسا وأشد تنكيلا.
Allah ne mafi tsananin wato bankashi, kuma shi ne mafi tsananin tsanantawa ga wanda ya saba masa.
من يشفع من يشفع شفاعة حسنة يكن له نصيب منها.
Wanda yake kyakkyawan ceto tsakanin mutane, yi ceton da ya zama ya dace da shari'a, ya samu wani yanki na lada da gare shi.
ومن يشفع شفاعة سيئة يكن له كفل منها.
Wanda kuma ya ceto mummunan ceto, ya zama ya ceci wanda bai kamata ya ceta ba, ya je ya fitar da wanda yake cutar mutane ko mai kashe mutane, ya je ya hanya bayan hukuma ta riƙe shi, ya je ya masa hanya ya fito ya sake rayuwa cikin mutane, to zai samu rabo daga irin abin da wannan mutum yake aikatawa.
وكان الله على كل شيء مقيتا.
Ubangiji ya kasance shine mai kaddara komai.
وإذا حييتم بتحية فحيوا بأحسن منها أو ردوها.
In an gaishe ku da gaisuwa, kamar aka ce da ku assalamu alaikum, to sai ku mai da abin da yake mafi kyau daga abin da aka baku. Wanda ya ce maka assalamu alaikum, kai sai ka ƙara masa, sai ka ce wa alaikum assalam wa rahmatullahi, kai masa ƙari kenan. Aw rudduha, ko kuma abin da aka gaya muku kuma ku bayar. Assalamu alaikum, ku ce masa assalamu alaikum.
إن الله كان على كل شيء حسيبا.
Ubangiji ya tabbata mai kiyayewa ne shi ga komai.
الله لا إله إلا هو ليجمعنكم إلى يوم القيامة لا ريب فيه.
Allah ne sarkin da babu wani Allah sai shi kadai. Zai tara ku ran alkiyama nan da babu kokonto cikin aukuwarta.
ومن أصدق من الله حديثا.
Ba mafi gaskiyar magana daga Allah.
فما لكم في المنافقين فئتين.
Me yasa kuka zamo nau'i biyu a cikin lamarin munafikai?
والله أركسهم بما كسبوا.
Allah ne idan kafar da su a cikin kafirci dan abin da suka aikata na kafircin.
أتريدون أن تهدوا من أضل الله.
Yanzu kuna so ku batar da ku shirye wanda Allah ya bashe shi, ba za ku iya ba.
ومن يضلل الله فلن تجد له سبيلا.
Wanda Allah ya bashe shi ba ka samun tabarkin tsira zuwa gare shi.
ودوا لو تكفرون كما كفروا فتكونون سواء.
Kafirai suna gurin ku zama kafirai kamar da suka zama kafirai, ku zama daidai da su a cikin kafircin.
فلا تتخذوا منهم أولياء حتى يهاجروا في سبيل الله.
Kada ku riƙe masake ciki daga cikinsu har sai sun hijira cikin taimakon addinin Ubangiji.
فإن تولوا فخذوهم واقتلوهم حيث وجدتموهم.
In sun ba da baya ga barin imani, to sai ku kashe su, sai ku kama su da riba cewa ku kashe su duk inda kuka dace da su.
ولا تتخذوا منهم وليا ولا نصيرا.
Kada ku riƙi mataimaki ko basake ciki daga cikinsu.
إلا الذين يصلون إلى قوم بينكم وبينهم ميثاق أو جاءوكم.
Sai dai waɗanda suke saduwa, suke fakewa zuwa wasu mutane wanda tsakaninku da su akwai alƙawari, wanda ake cewa kafaran amana.
حصرت صدورهم أن يقاتلوكم أو يقاتلوا قومهم.
Waɗanda ƙirjinsu ya ƙuntata akan su yaƙe ku ko kuma su yaƙi mutanensu. An zo da sunan su yaƙe ku amma sun kasa yaƙar ku. Allah ya sa muku wani kwarjini, sun ƙi taimakon mutanen nasu kuma sun ƙi su zo su yaƙe ku.
ولو شاء الله لسلطهم عليكم فلقاتلوكم.
Da Allah ya ga dama da ya ƙarfafa su akan ku, da sai su yaƙe ku.
فإن اعتزلوكم فلم يقاتلوكم وألقوا إليكم السلم فما جعل الله لكم عليهم سبيلا.
In sun ƙaurace muku, su yaƙe ku ba, sun miƙa jawuwa zuwa gare ku, to Allah bai sanya muku hujja kan yaƙar su ba.
ستجدون آخرين يريدون أن يأمنوكم ويأمنوا قومهم.
Da sannu za ku samu waɗansu daban suna so su bayyana munafunci, suna so su amintar da ku ko su amintar da waɗancan mutane na kafirai.
كلما ردوا إلى الفتنة أركسوا فيها.
Waɗanda duk sanda suka wato juyo ga wurin fitina, shine kafirci, sai aka juyo da su ga wurin ta, sai tsarin dake zuwa gare ta.
فإن لم يعتزلوكم ويلقوا إليكم السلم ويكفوا أيديهم فخذوهم واقتلوهم حيث ثقفتموهم.
To waɗannan idan ba su janye jikinsu daga barin yaƙin ku ba, sannan kuma ba su miƙa jawuwa zuwa gare ku, sun jawo zuwa gare ku baki ɗaya ba, ba su kame hannunsu ga barin yaƙar ku ba, to wannan ku kama su da riba cewa ku kashe su duk inda kuka dace da su.
وأولئكم جعلنا لكم عليهم سلطانا مبينا.
Waɗannan ne muka sanya muku hujja bayananniya ta yaƙar su.
وما كان لمؤمن أن يقتل مؤمنا إلا خطأ.
Ba zai dace a ce mumini ya kashe mumini ɗan uwansa ba sai dai bisa kuskure.
ومن قتل مؤمنا خطأ فتحرير رقبة مؤمنة.
Duk wanda ya kashe mumini bisa kuskure, to sai ya yanta wato wuya, ya yanta mutum mai imani da Allah.
ودية مسلمة إلى أهله إلا أن يصدقوا.
In kuma wato an yafe masa, an ce ba da diya, to sai ya ba da diya a bar miƙawa zuwa dangin wanda aka kashe ɗin, sai fa idan sun ce sun yafe.
فإن كان من قوم عدو لكم وهو مؤمن فتحرير رقبة مؤمنة.
Idan wanda aka kashe ɗin nan ya zama yana daga cikin mutanen da sun kasance abokan gaba ne a gare ku, sannan shi mumini ne, to sai ya yanta bawa wato mai imani da Ubangiji.
وإن كان من قوم بينكم وبينهم ميثاق فدية مسلمة إلى أهله وتحرير رقبة مؤمنة.
In ka mun kashe wannan ya yana cikin mutanen da akwai amana tsakanin ku da su, su ne kafin amana, to sai ku ba da diya wanda za ku miƙa ta zuwa dangin sai ita ce sulusun diyan mumini. Wanda aka bayar da raƙumi 100 ga mumini, idan an kashe ɗan wanda yake cikin kafin amana, za a kasa kashi uku a wani ɗaya bisa uku kuma ɗin diyarsa. Da ko yanta wuyayen imani da Allah.
فمن لم يجد فصيام شهرين متتابعين توبة من الله.
Wanda bai sami wato kuɗin da zai sayi giya ya biya ba, kuma wato sai bai sami abin da zai bayar da diya ba, to sai ya yanta, to kuma samun wanda zai biya zai yanta wuyaye ba, to sai ya azumi na wato watanni guda biyu da ta waje.
توبة من الله.
Ya tuba daga Ubangiji.
وكان الله عليما حكيما.
Allah ya tabbata masani da halittarsa, gwani cikin tsarinsa a gare su.
ومن يقتل مؤمنا متعمدا فجزاؤه جهنم خالدا فيها وغضب الله عليه ولعنه وأعد له عذابا عظيما.
Wanda duk ya kashe mumini da gangan, yana ji yana gani, sakamakon sa jahannam, sannan sai ya tabbata a cikin, sannan kuma Allah ya yi fushi da shi, sannan ya yi masa, ya tsine masa albarka, ya kuma tanada masa azabar girma.
يا أيها الذين آمنوا إذا ضربتم في سبيل الله فتبينوا.
Kowanne a cikin waɗannan ƙarshe ne a cikin bala'i. Ya kiyashe.
Amin.
Ya ku waɗanda suka ba da gaskiya da Allah, in kun yi tafiya a doron ƙasa to sai ku tafi asali.
ولا تقولوا لمن ألقى إليكم السلام لست مؤمنا تبتغون عرض الحياة الدنيا.
Kar ku ce da wanda ya miƙa muku sallama ya ce muku assalamu alaikum, ya tabbatar muku da imaninsa da musuluncinsa, kar ku ce ba musulmi ne ba. Ku kashe shi. Kuna masu neman wani abu ne daga amfanin duniya.
فعند الله مغانم كثيرة.
Ai akwai ribace-ribace masu yawa ga Ubangiji.
كذلك كنتم من قبل فمن الله عليكم فتبينوا.
Ai kuma da can haka kuke kafin Allah ya shirye ku, Allah ya muku ruwa da musulunci, an ka ce mata kwasa. Kar ku rinka garajen kashi wanda ya zama imani da Allah saboda wata hujja da ƙauna.
إن الله كان بما تعملون خبيرا.
Wallahi Allah ya tabbata masani da abin da kuke aikatawa.
لا يستوي القاعدون من المؤمنين غير أولي الضرر والمجاهدون في سبيل الله بأموالهم وأنفسهم.
Allah yana subhanahu wa ta'ala yana jan hankalin musulmi kan wato kafarta musulmi da kuma kashe musulmi. Kashe musulmi ba ƙaramin abu ne ba. Annabi sallallahu alaihi wasallam kamar da wato ya zo a cikin hadisi a cikin fasarar wannan aya. Wani yanki ne na sahabbai suka wuce ta gaban wani mutum na Banu Sulaim, ƙasar da ake kiranta Harra. Yana kore tumakinsa. Saboda haka ina ganin sun ce assalamu alaikum. Wanda ya tuna kan yaki. Ya ga mu dai musulmi ne, kuma wato shi ba musulmi ne ba, kuma yana gudun cewa za a yi ina yake so mana dabara. Ya mana sallama ya gwada mana musulunci, mu ƙyale shi ba ma musulmi da shi ba. Sai suka kashe shi. Suka kore waɗannan dabbobi. Saboda haka da aka yi haka labari ya kai manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, kuma aka rasa wanda zai je kai masa wannan bayanin abin da ya faru, kuma ya nemi shugaba ya ba da wani wata mafita, ko ya ba da wani taushi a cikin wannan. Sai aka sami wato sai na Usama ibn Zaid, wanda manzo Allah yana ganin girmansa kuma yana sa sa, aka ce masa shi ne yake da fada a gurin Annabi alaihi salatu wasalam. Ya je wato ya san yadda zai yi wato ya shawo kan shugaba a samu sassauci a cikin wannan. Abu da ya je bai da daɗi ba. Dan abin da yake gaya masa ya ce ka kashe shi bayan ce la ilaha illallah. Fa kayfa bikum bi hadha la ilaha illallah yawm al-qiyamah. Idan la ilaha illallah ta taso muka zo muka ranar kiyama ya za ku ita? Ta ce gani Allah gani sun kashe wanda ya faɗi. Ya za ku ita?
Suka ce wallahi sai da suka gurci cewa ina ma a ce a ranar suka musulunta. Suka ɓaci ran manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, sai kashi la ilaha illallah. Irin yadda ake bi yanzu hanyoyin da ake ganin da kafirta musulmi. Zaɓa kai tsaye a nan kafirta musulmi. Kawai saboda ka saba da shi a cikin wata guntuwar fahimtar ka. Guntuwar fahimta. La ilaha illallah, ka kafirta shi. Ka ce mushriki, sai masa kafiri. Wanda haƙiƙa gaskiya in wato aka yi bincike, aka bincike mai wannan wanda ake kafirta nan za ka da gaskiya ka san musuluncin nasa ya fi naka. Ya fi ka san addini. Kafirta shi. To duk wanda yake wannan, to ga wannan aya tana jira sa. Duk wanda yake wannan abu, ina ganin masu yin wannan abu har ma ɓaro ake fitowa yanzu a media. A dinga kama mai kaza, mai salati kaza, mai kaza, shi ne ke mai kaza. To duk wanda yake faɗa wannan ga masa da Allah yake ba shi. Sani la ilaha illallah tana kan kiyama za ta wata tsaya gaban ka ga ta ga Allah. Yace ga wanda ya faɗe ni yake faɗa ta ka kafirta shi, saboda haka ya zaka yi? To tana da masa amsa. Tana nan tana jira.
لا يستوي القاعدون من المؤمنين غير أولي الضرر والمجاهدون في سبيل الله بأموالهم وأنفسهم.
Kuma kada wanda ya dawo. Duk wanda ya aka kama, wanda duk zai kama ta akan abin da ke akan sa gaskiya, kada ka dawo. Kan sai kama. Shi waye? Wani ya ce kama wanda ya kama wanda Allah ya kama ta ba. Akwai wanda ya ce kama wanda Allah ya kama ta ba. In ya kama ta kan sai kama ta. Shi ne kafir. Wanda akwai hadisi sahihi, man qala li akhihi ya kafir faqad ba'a biha azuma. Hadisi ne Bukhari. Duk mutum da ya ce da ɗan uwansa ya kafiru, to za a ce to cikin su ɗaya ne kuma da kalmar kafirci. Wanda ka kafirta ɗin nan, ka ce masa mushriki, in kafirin ne shi kenan, kalmar kafirci ta sami gidan zama, za ta zauna daram. Idan ko kalmar da ka saki ta je ta gabatar da wurin zama kansa, to kanka za ta zauna. Dan kai ne ka kafirta wanda Allah ya kafirta. Ka kafirta wanda Allah ya kafirta. To da haka da wanda ya damu don wani ya kafirta ka akan son zuciya, akan jahilcinsa, ba shi kansa ya kafirta. Allah maganta mana.
Amin.
لا يستوي القاعدون من المؤمنين غير أولي الضرر والمجاهدون في سبيل الله بأموالهم وأنفسهم.
Lalle waɗanda suke zaune ba wato ba ma'abota lalura ba, suka zauna a gida ba su je yaƙi ba, ba za su yi daidai da waɗanda suka je yaƙi su ɗan muminai suke jihadi saboda taimakon Ubangiji ba.
نعم. بأموالهم وأنفسهم.
Ba za su yi daidai da wanda suke jihadi da rawukansu da dukiyoyinsu ba.
فضل الله المجاهدين بأموالهم وأنفسهم على القاعدين درجة.
Allah ya fifita waɗanda suke jihadi da dukiyoyinsu da rawukansu wato akan waɗanda suka zauna a gida ba su yi yaƙi ba, ya fifita su da darajoji kan darajoji.
وكلا وعد الله الحسنى.
Amma fa dukkaninsu da wanda ya je yaƙin da wanda uzuri ya hana shi sami je ba, dukkaninsu Allah musu alƙawarin aljanna.
وفضل الله المجاهدين على القاعدين أجرا عظيما.
Amma Allah ya fifita waɗanda suke jihadi da lada mai girma akan waɗanda su ta sun yi jihadi ba.
درجات منه ومغفرة ورحمة.
Darajoji ne da gare shi da gafara da rahama daga Ubangiji.
وكان الله غفورا رحيما.
Allah ya tabbata mai gafara mai rahama ga bayansa.
إن الذين توفاهم الملائكة ظالمي أنفسهم.
Wannan ta sauka a kan waɗansu jama'a da suka musulunta amma suka ƙi hijira, suka zauna tare da kafirai. Saboda haka da aka zo yaƙin Badar sai aka haɗa kashe tare da su gaba ɗaya. Shi ne Allah yake cewa wallahi waɗanda mala'iku suka kashe su to sun zalunci kawukansu.
قالوا فيم كنتم؟
Suka tambaye suna masu kusawa gare su, me yasa kuka zauna ba ku hijira tare da manzon Allah ba?
قالوا كنا مستضعفين في الأرض.
Suka ce sun kasance raunana ne su a cikin doron ƙasa.
قالوا ألم تكن أرض الله واسعة فتهاجروا فيها؟
Suka ce to ai ƙasa Allah tana da faɗi, me yasa kuka yi hijira daga wannan ƙasar Makka da ake kafirci a ciki kun tafi zuwa wata ƙasar ba?
فأولئك مأواهم جهنم.
Waɗannan su ne kafirai kuma jahannama sai makomar su.
وساءت مصيرا.
Jahannama ta munana makoma.
إلا المستضعفين من الرجال والنساء والولدان لا يستطيعون حيلة ولا يهتدون سبيلا.
Sai dai raunana ne daga maza da mata da ƙananan yara waɗanda wato daga waɗanda suke raunana Ba za su iya samun damar wata dabara da za su hutar da kansu ba. Ba za su iya samun wata hanya za su fita su je zuwa hijira ba.
فأولئك
Waɗannan
فأولئك عسى الله أن يعفو عنهم.
Waɗannan ana ƙaunar Allah zai afuwa gare su.
وكان الله عفوا غفورا.
Allah ya tabbata mai afuwa mai gafara ga bayansa.
ومن يهاجر في سبيل الله يجد في الأرض مراغما كثيرا وسعا.
Wanda ya hijira, ya nufi hijira zuwa Allah da manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, ya sami yalwa da wadata daga Ubangiji.
ومن يخرج من بيته مهاجرا إلى الله ورسوله ثم يدركه الموت فقد وقع أجره على الله.
Wanda kuma dai ya fito ina da nufin hijira zuwa Allah da manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, a hanyar nan ta hijira sai mutuwa ta riske shi. Ya bar inda ne ke bai zo kuɗe su hijira ba. Wanda ladansa ya tabbata ga Allah. Kamar da ta faru wani sahabi wanda ake kiransa wani bawan Allah da ake ce masa wato Damratu Jandamu ɗan Damratu Lesi.
وكان الله غفورا رحيما.
Allah ya tabbata mai gafara mai rahama gare shi.
وإذا ضربتم في الأرض فليس عليكم جناح أن تقصروا من الصلاة.
Kun tafiya zuwa ƙasa, Allah wato babu laifi gare ku tafiya ta kama ku wanda take ta kai wa kaso, to ba laifi ku rage sallah daga raka'a huɗu mai da raka'a biyu.
إن خفتم أن يفتنكم الذين كفروا.
In kun tsoraci kada kafirai su fitince ku.
إن الكافرين كانوا لكم عدوا مبينا.
Wallahi kafirai sun kasance magauta masu bayyana kiyayya a gare ku.
وإذا كنت فيهم فأقمت لهم الصلاة فلتقم طائفة منهم معك وليأخذوا أسلحتهم.
Ya Annabi sallallahu alaihi wasallam, idan kana tare da sahabban ka, kana cikin su, in ka tsaye da sallah a cikin salatul khawfi, sallar da za a yi ana cikin tsoro dan kada ƴan abokan gaba su farwa ne, idan ka tsaye da sallah sai wani yanki daga cikin sahabbai su zama tare da kai suna bin jami'in naka kuma su riƙi makamansu su ma.
فإذا سجدوا فليكونوا من ورائكم ولتأت طائفة أخرى لم يصلوا فليصلوا معك وليأخذوا حذرهم وأسلحتهم.
Idan waɗannan jama'a su farko suka zo tare da kai suke sallah, to rabi kuma suna gani masu yin sallah da makamansu a hannu. Idan wato waɗannan wanda suke raka a ɗaya tare da kai, idan ke raka a ɗaya sallallahu alaihi wasallam, sai ka zauna, sai su tashi sai su ƙara raka a ɗaya da kansu. In kuma kana zaune sai su tafi, sai su zama masu gadi. Mutane su gadi kuma sai su zo su same ka a zaune, sai ka miƙe sai ka raka ɗaya da su sallallahu alaihi wasallam. Idan ka raka ɗaya da su sai ka zauna, sai su zauna, sai su ƙara ɗaya da su. Shi ke an samu raka biyu waɗancan, an samu raka biyu waɗannan. Haka ake salatul khawf.
ود الذين كفروا لو تغفلون عن أسلحتكم وأمتعتكم فيميلون عليكم ميلة واحدة.
Lallai kafirai sun burce cewa ina ma sannan suka zo suka lalata waɗannan sami kun rafkana gaba da makaman kun kara hankali kuna sallah, kawai su yi zafi kan ku suka kashe ku baki ɗaya.
ولا جناح عليكم إن كان بكم أذى من مطر لو كنتم مرضى أن تضعوا أسلحتكم وخذوا حذركم.
Babu laifi gare ku idan kun kasance akwai cuta a tare da ku, ko kuma akwai rashin lafiya tare da ku, ku ajiye makaman, ba za ku saka su ku rataya su ba. Amma duk da haka ne, yi ta kan ku, yi ta tsantsan da makwatan.
إن الله أعد للكافرين عذابا مهينا.
Wallahi Allah ya sanar wa kafirai azaba mai wulaƙantarwa.
فإذا قضيتم الصلاة فاذكروا الله قياما وقعودا وعلى جنوبكم.
Da zarar an ce kun gama sallah, to kar ku tarwatse ku ce shi kenan kuma kowa ya tafi, ga abin da Allah yake so. Kuna cewa assalamu alaikum, kar ku tarwatse, sai ku zauna, kar ku ralla fi tahlili wa tasbihi, ku dinga la ilaha illallah, subhanallah, la ilaha illallah, subhanallah. Ko sannan wannan zikirin ku yi shi kiyaman, ku yi a tsaye, wa qu'udan, ku yi a zaune, ku ala sannan ku yi a kwance. A nan Allah subhanahu wa ta'ala ina nuna muhimmancin liƙa ibadar sallah da ambatan Allah. Wannan azkaru wanda muka samu daga shugaba sallallahu alaihi wasallama da waɗanda kuma wato na kusa da shi suka ba mu, su ne Allah ya tabbatar mana. Wani ba ya son ya sallah a ce assalamu alaikum, wanda wasu masallatan suke yi, ana cewa assalamu alaikum mutane har wanda takwai sai su watsa. Allah ba ya sa.
Eh, abin da yake gaya mana in za ka zai salata, in kuka ba da sallar kuka gama da ita, fa ku la ku zauna ku ta mata Allah da tahlil da tasbih da hailala da tasbih. Sannan ku zikiri, ku dinga yin qiyamun da qu'udan, ku yi shi a tsaye, ku yi shi a zaune, wala junubikum, ku yi shi kuma a kan tuyaku. Shi ne abin da Allah ya gaya mana. Shi ne kuma can ne yake gaya mana, fa idza faragta fansab ila rabbika farghab. Idza faragta min salati, assalamu alaikum, fansab, ka kafu a wannan gurin a ita abin du'a, ka wahala a cikin addu'a, ka neman kusanci zuwa Allah. Azkaru ne, addu'o'i ne za su ƙara kusanta zuwa Ubangiji. A wannan lokacin kana cikin sallah, to ba ka yi hijabi da Allah. Babu lokacin da bawa yake kusa da Allah wanda shugaba yake gaya mana kuma da sannan mutum yake sallah. Kuma da ka gama sallah nan, ba wai ruwa da kai kuma yana jiran ka yake kuma kake so. Kai ma abin da kake so, kai kuma me kake so. Ya buɗe maka ƙofa kuma sannan ka tashi kuma ka bar shi. Akwai rashin ladabi a ciki. Saboda haka a kiyaye wannan abin da aka gani ana yi masallatan shi ne tun zamanin manzon Allah. Shi ne daidai in an yi sallah a zauna salati 10 ga Annabi. Alal aƙalli a salati, istighfari adadi kaza. Abin da za a kawo a ce a yi suratul ikhlas a yi, sannan a yi addu'a, sannan mutane su tashi. Haka ake tun a zamanin ma'aikin Allah. Eh. Na'am.
ولا جناح عليكم إن كان بكم أذى من مطر لو كنتم مرضى أن تضعوا أسلحتكم وخذوا حذركم.
Babu laifi gare ku idan akwai cuta tare da ku na daga ruwa ko kuna rashin lafiya, ba laifi ku ajiye makamanku.
إن الله أعد للكافرين عذابا مهينا.
Amma dai ku yi taka tsantsan da magautanku. Wallahi Allah ya tanadar wa kafirai azaba mai wulakantarwa.
فإذا قضيتم الصلاة فاذكروا الله قياما وقعودا وعلى جنوبكم فإذا اطمأننتم فأقيموا الصلاة.
Idan kun nutsu bayan kun idar da sallah kun yi zikiri, to idan kun nutsu kuma sai ku tsaye da sallah irin yadda aka gaya muku sharuɗanta.
إن الصلاة كانت على المؤمنين كتابا موقوتا.
Wallahi sallah ta kasance wato lokaci ne ta abin farlantawa ga mu'minai, sanda Allah yake so kai sallah sannan za ka yi, ba sanda ka ga dama ba.
ولا تهنوا في ابتغاء القوم.
Kada ku yi rauni a cikin nemo waɗannan kafirai.
إن تكونوا تألمون فإنهم يألمون كما تألمون وترجون من الله ما لا يرجون.
Sanda Annabi sallallahu alaihi wasallama ya aiki wasu yanki daga sahabbai, ya ce a je a kamo Abu Sufyana shi da abokansa bayan sun dawo daga Uhud. To a sannan sai ya zama sahabban akwai wanda da dama suna cikin miki, an musu rauni a kafa, a hannu, suna tafiya da suka ce, ya Rasulullahi, za mu iya zuwa mu je mu nemo Abu Sufyana bayan duk gashi miki yana tare da mu? Allah ya ce kar ku yi haka. In manzo Allah ya ce ku je ku yi abu, to kar ku yi la'akari da mikin da yake tare da ku. Idan kuna jin miki, waɗancan kafiran ma suna fama da miki kamar da kuke fama da miki. Sannan kuma ku kuna ƙauna abin da su ba sa ƙauna daga Allah. Allah zai ba ku lada, zai ba ku aljanna, su ku ba su da komai daga cikin waɗannan abubuwa.
وكان الله عليما حكيما.
Ubangiji ya tabbata masani mai hikima ga bayinsa.
إنا أنزلنا إليك الكتاب بالحق لتحكم بين الناس بما أريك الله.
Ita kuma wannan aya ta sauka a lokacin da sahabin Annabi sallallahu alaihi wasallama Sayyidina Di'imatu dan Ubayrika ya zama ya sace wani silke ya ɓoye shi wato a gurin wani Bayahudi. Wato ya dabara ne ya sace silken sai ya ɓoye shi a gurin wanda yake ana ganin maƙiyi ne. Plan ne da zama cewa da asiri ya tonu an ga wannan silke, in an kwana biyu ya ji shiru sai ce ai shikenan dama, sai ce ba na abina. Idan ku asiri ya tonu sai ce dama ba shi ya ɗauka ba, a gurin sa a gani ba. Ta ɓarawon hula ko? An ce ya an ce aka ce ina ɓarawon hula, kawo hula, ce ai ban san aka ba. To irin wannan dabara ya so yayi, in an asiri in an yi shiru ya je ya karɓa. In asiri ya tonu ce ai ba shi sata ba. To irin abin da ya faru kenan. Saboda haka da aka zo bincike sai ya ce ba shi ya ɗauka ba, Bayahudi ne ya ɗauka. Saboda haka sai aka tattaro aka zo a ce a zo a yi shari'a. To shine shi mutumin mutane shi sai na ummatu sai suke shawara cewa idan an je ayi manzon Allah magiya. A ce tun da dai mutumin nan abokin shari'arsa Bayahude ne, ga sanya da za a yi a jefa masa laifin. To shine Allah ya ce masa a kar kai haka. Haƙiƙa sallallahu alaihi wasallama wallahi mun saukan maka da wannan littafi na Alƙur'ani ne da gaskiya. Dan ka hukunci da shi tsakanin mutane da abin da Allah ya sanar shi ka na gaskiya.
ولا تكن للخائنين خصيما.
Kar ka zama wato mai jayayya, mai kariya ga ha'inai irin su ɗaya wato. Kar ka yi haka.
Gaskiya ne ta za kalla. In wato shari'a ta zo gaban alkali na musulunci, to ba ruwansa da su wane, ba ruwansa da wato wane ne mai kara, waye wanda ake gani ake kara, ba ruwansa da wannan. Ba ruwansa da cewa mai kara ko wanda ake karasa dan uwansa ne ko abokinsa ne, a'a, waye mai gaskiya a ciki, ya ba shi gaskiyarsa. Abinda Alkurani ce ai kenan. Wannan shine musulunci, shine shari'ar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Bata san san zuciya ba, bata san abin da yake na ta'addanci ba, bata san wannan ba. Duk sanda za a ga musulmi da sunan shari'a, da sunan alkali ko da sunan wani abu, ya je ya yi wani abu na san zuciya, to a daina danganta musulunci. Ba laifin musulunci ba ne, laifin wanda yi ne. Haka kuma musulmi ana iya samun nagari a cikinsu, ana samun lalatattu a cikinsu. Eh, wannan shine abin da ya kamata a sani. Kada a ga wani musulmi ya wani abin da yake mummuna, a dinga kallon musulunci da wani abu. Ba musulunci ba ne wannan abu. Aikinsa daban, musulunci daban. In mutum yi abin da yake aka tobara, to shi yayi. Musulunci kowa ya san irin yadda yake, Allah ya bayyana kayansa. Eh.
واستغفر الله.
Ka nemi gafarar Ubangiji akan wannan abin da suka so su dora ka akan sa.
إن الله كان غفورا رحيما.
Wallahi Allah ya tabbata mai gafara mai rahama ga bayinsa.
ولا تجادل عن الذين يختانون أنفسهم.
Kada ka yi jayayya ya sallallahu alaihi wasallama ga wanda suke hayinta kawo kansu.
إن الله لا يحب من كان خوانا أثيما.
Wallahi Allah ba ya san wanda ya kasance mai yawan ha'inci ko mai sabon Allah.
يستخفون من الناس ولا يستخفون من الله وهو معهم إذ يبيتون ما لا يرضي من القول.
Su waɗanda suke mutanen da ya mutu suna jin kunyar mutane amma ba sa jin kunyar Allah. Sun zo suna ɓoye abin da ba sa yarda da shi ne daga zance.
وكان الله بما يعملون محيطا.
Shi ko Allah ya kasance duk yana ganin abin da shi aikatawa, yana jin abin da ake kullawa, yana ganin abin da ake kullawa. Ba a yi wa Allah dabara.
ها أنتم هؤلاء جادلتم عنهم في الحياة الدنيا.
Allah ya ce faɗa kika ji ya ku nan mutane masu ƙoƙarin ba da kariya ga ɗematu. In kun zo kun yi jayayya a kan ɗematu ku ba shi gaskiya a wannan rayuwa ta duniya.
فمن يجادل الله عنهم يوم القيامة أم من يكون عليهم وكيلا.
To idan alƙiyama ta yi, wane ne wanda zai zo yi wa Allah lauya, zai wato Allah lauya akan magana ɗematu, ko kuma zai tsaya gaban Allah zama shine wakilinsa?
ومن يعمل سوءا أو يظلم نفسه ثم يستغفر الله يجد الله غفورا رحيما.
Duk wanda ya aikata abin da yake mummuna, zunubi ne ya yi aikata, kamar abin da shi sai na ɗaya mutu ya aikata ɗin nan, ko ya zalunci kansa da zunubi, sannan ya yi maza maza ya nemi gafara Allah, zai samu Allah mai gafara mai rahama gare shi. Allah kai mana gafara.
ومن يكسب إثما فإنما يكسبه على نفسه.
Dukkan wanda ya kuskura ya kirkiri laifin da ya san ba haka yake ba, ya kaga wanda ya san ba shi ya aikata wannan laifin ba, to sakamakon wannan laifin yana nan akan sai ya ɗauki wannan laifin akan sa.
وكان الله عليما حكيما.
Ubangiji ya tabbata masani da halittarsa, gwani cikin tsarinsa a gare su.
ومن يكسب خطيئة أو إثما ثم يرم به بريئا فقد احتمل بهتانا وإثما مبينا.
Wanda dai ya tsorurci zunubi, ƙarami ne ko babba, sannan kuma ya jefi wanda ya tabbata kubutacce ne gaban wannan, wallahi wannan ya ɗauki ƙage wanda yake mai nauyi da zunubi bayanan ne gaban Ubangiji.
ولولا فضل الله عليك ورحمته لهمت طائفة منهم أن يضلوك.
Wallahi ya annabi sallallahu alaihi wasallam, ba dan fifikon da Allah ya gare ka ba da wato da annabci da kuma rahama, shine isma da ya baka, kariya da ya baka, da wani yanki daga cikin su sun so su kawo da tunaninka ga barin abin da yake na daidai.
وما يضلون إلا أنفسهم وما يضرونك من شيء.
Kuma da sun yi haka din, ba za su cutar da kowa da wannan abin da suke ba sai kawo kansu, amma ba za su cuce ka da komai ba, domin in sun sa kai hukunci da abin da yake na zahiri, to kai hukunci da abin da ka gani ne, amma laifin zai tabbata a kansu.
وأنزل الله عليك الكتاب والحكمة وعلمك ما لم تكن تعلم.
Allah ya saukan maka da littafi shine Alqur'ani, ya baka sanin hukunce hukuncen da ke cikinsa, ya sanar ka abin da dacin baka sani ba.
وكان فضل الله عليك عظيما.
Fifikon Allah ya kasance mai girma a gare ka.
لا خير في كثير من نجواهم إلا من أمر بصدقة أو معروف أو إصلاح بين الناس.
Babu alkhairi a cikin ganawa da yawanci daga cikinsu sai dai wanda ya zama ya umarni da abin da yake na sadaka ko aikin alkhairi Ko kuma gyara tsakanin mutane.
ومن يفعل ذلك ابتغاء مرضات الله فسوف نؤتيه أجرا عظيما.
Wanda ya aikata wannan dan neman yadda Allah, da sanda za mu ba shi lada mai girma.
ومن يشاقق الرسول من بعد ما تبين له الهدى ويتبع غير سبيل المؤمنين نوله ما تولى ونصله جهنم.
Duka wanda yake saba wa Allah da manzon Allah sallallahu alaihi wasallama a cikin abin da Allah ya saukar masa bayan abin da ya bayyana a gare shi na da shari'a da gaskiya na mu'ujizozin da Allah ya bashi, sannan yake bin tafarkin da yake ba tafarkin mu'minai ba, to wannan za mu jibanta masa abin da ya jibanta wa kansa, sannan kuma a ƙarshe mu shigar da shi wutan jahannama da zai ƙone a cikin.
وساءت مصيرا.
Jahannama ta mugusta makoma.
إن الله لا يغفر أن يشرك به ويغفر ما دون ذلك لمن يشاء.
Wallahi Allah baya gafarta yin shirka da shi, amma yana gafarta zunubin da yake ba shirka ba ga wanda ya so daga cikin bayinsa.
ومن يشرك بالله فقد ضل ضلالا بعيدا.
Wanda ya shirka da Allah ya bata bata mai nisa ga barin gaskiya.
إن يدعون من دونه إلا إناثا.
Ba kowa suke bautawa ba ba Ubangiji ba sai mataye da suke danganta bauta zuwa gare su irin su Latu, su Uzza da su Manatu.
وإن يدعون إلا شيطانا مريدا.
Ba kowa suke bautawa ba sai shaidani mai kangarewa ga barin biyayyar Ubangiji.
لعنه الله.
Shi ko shaidan Allah ya riga ya tsine masa albarka.
وقال لأتخذن من عبادك نصيبا مفروضا.
Dan wannan tsinuwa da Allah ya masa, ya ce shi kuma sai ya riƙi wani rabo abin kaddarawa daga cikin bayan Ubangiji.
ولأضلنهم ولأمنينهم ولآمرنهم فليبتكن آذان الأنعام ولآمرنهم فليغيرن خلق الله.
Shedan ya alƙawarin cewa sai ya dinga batar da bayi ta hanyar jefa musu wasu wasi, zai dinga jefa musu gurce-gurce na a cikin zukatansu na son doguwar rayuwa, da nuna musu cewa babu wani hisabi, ba wani tashin alƙiyama. Zai dinga umarnin bayi su dinga wato yanka kunnayen kunnuwa na manyan-manyan dabbobi kamar da suke wa raƙuman nan, suna cewa su baha'iru, su sawami, suna cewa waɗannan gumaka, waɗannan taguwoyi da waɗannan uban maza, uwar gunki, uban mata, ababen bauta ne. Zai dinga umarnin su dinga yin wannan abun, zai dinga umarnin su dinga musanya halittar Allah.
ومن يتخذ الشيطان وليا من دون الله فقد خسر خسرانا مبينا.
Shedan ya alƙawarin zai dinga sanya bayi su dinga irin waɗannan abubuwa, daga ciki har da musanya halittar Allah, kamar irin yadda muke gani yanzu. Sai ka ga mutum wato yana ganin ya wadata, sai ya je ƙasar Turai, sai ya kai kuɗi a asibiti, namiji ne sai ya ce a mai da shi mace. Eh, ga shi ne abin da Allah yake faɗa nan. Ko kuma kawai ka ga mutum ya ɗora kansa, shi kuma banda irin yanayin mata babu abin da zai dinga yi, kamar irin shi yan 50 da ake faɗa. Eh, duk suna cikin waɗannan abubuwan. Shaidan ne yake zuwa yana sa su yi wannan abin don ya kautar da su gaba da layi. Dama ya ce kuma zai wannan abu. Eh.
ومن يتخذ الشيطان وليا من دون الله فقد خسر خسرانا مبينا.
Duk wanda ya riƙi shaidan majibancin lamari ba Allah ba, wannan ya yi hasara, hasara bayyananniya.
يعدهم ويمنيهم.
Shaidan kullum yana musu alƙawarin akwai rayuwa mai yawa, yana sa musu buri na yawan dukiya, yana ce musu babu alƙiyama, babu kuma sakamako.
وما يعدهم الشيطان إلا غرورا.
Ba kuma shaidan yake musu alwashi da wannan ba sai rudi.
أولئك مأويهم جهنم ولا يجدون عنها محيصا.
Waɗancananka jahannama ce mako musu, ba za su iya samun makauta gabaranta ba.
والذين آمنوا وعملوا الصالحات سندخلهم جنات تجري من تحتها الأنهار خالدين فيها أبدا.
Waɗanda suka ba da gaskiya suka aikata kyakkyawa, za mu shigar da su aljannatai waɗanda ƙoramai ke kwarara ƙarƙashin su, za su tabbata a cikin ta har abada.
وعد الله حقا.
Alƙawari ne Allah ya alƙawarta shi kuma tabbatar da shi tabbatarwa.
ومن أصدق من الله قيلا.
Kuma wallahi ba mafi gaskiyar magana daga Allah.
ليس بأمانيكم ولا أماني أهل الكتاب.
Ai shi lamarin bai kasance da wato abin cuɗanyawa da alfarace alfaracen ku ba, ko musulmi ko kuma ma'abota littafi, bari dai ya tabbata da wanda yake mai aiki nagari.
من يعمل
Wanda ya fi aiki nagari shine wanda zai tsaye tankaho da cewa Allah ya bashi wani abu.
نعم. من يعمل سوءا يجز به ولا يجد له من دون الله وليا ولا نصيرا.
Duk wanda ya aikata mummuna za a saka masa da shi, sannan ba zai samu wani majibanci da zai hana masa wannan azaba kuma taimaki ba Ubangiji ba.
ومن يعمل من الصالحات من ذكر أو أنثى وهو مؤمن فأولئك يدخلون الجنة ولا يظلمون نقيرا.
Wanda da yake aikata wani abu managarci, namiji ne shi ko mace, a halin yana mai imani da Allah, wayannan su ne sai ake shigar da su aljanna, suna shiga aljanna kuma ba za a tauye musu ko da misalin wannan bawo na ɗan dabino ba.
ومن أحسن دينا ممن أسلم وجهه لله وهو محسن واتبع ملة إبراهيم حنيفا.
Ba mafi kyautawar addini daga wanda ya miƙa kulliyarsa ya zuwa Allah, ya tsarkake aikinsa ga Ubangiji, yana mai kaɗaita Ubangiji, kuma ya bi tafarkin Annabi Ibrahimu, addinin totar.
واتخذ الله إبراهيم خليلا.
Allah ya riƙe Annabi Ibrahimu badaɗe gare shi.
ولله ما في السماوات وما في الأرض.
Duk abin da ke sammai da ƙasai na Allah ne, mallakarsu da halittarsu da bautarsu.
وكان الله بكل شيء محيطا.
Ubangiji ya tabbata mai kewayewa da sanin komai.
ويستفتونك في النساء.
Ya sallallahu alaihi wasallama, suna tambaya gare ka a cikin lamarin gadon mata.
قل الله يفتيكم فيهن.
Ce ne Allah zai ba ku bayani kan gadon mata.
وما يتلى عليكم في الكتاب في يتامى النساء اللاتي لا تؤتونهن مما كتب لهن.
Har yau kuma Allah yana ƙara muku bayani, yana ƙara ba ku wato amsa da abin da aka faɗa cikin ayan nan ta mirasin mata. Sannan kuma yana ƙara muku bayani kan cewa kada ku ci wato haƙƙin marayu da kuma mataye da waɗannan da ba ku ba su abin da ke na haƙƙinsu. Kuma sannan ku
وترغبون وترغبون أن تنكحوهن والمستضعفين من الولدان.
Ba ka ba su haƙƙin da Allah ya ce a ba su, sannan kuma kuna ƙyamar ku aure su ko ku aurar da su. To Allah ya nemi ku wasiya da cewa ku daina aikata haka. Da kuma raunana na daga ƙananan yara da kuma waɗanda suke masu girman shekaru, su ma ku ba su haƙoƙinsu. Ina cin wasiyar da Allah yake muku.
وأن تقوموا لليتامى بالقسط.
Kuma Allah ya nemi ku umarni da ku tsaya da adalci a cikin lamarin marayu.
وما تفعلوا من خير فإن الله كان به عليما.
Duk abin da kuke aikatawa na alkhairi, wallahi Allah masani ne da shi.
وإن امرأة خافت من بعلها نشوزا أو إعراضا فلا جناح عليهما أن يصالحا بينهما صلحا.
Idan mace wato ta ji tsoron ɗaukewar hankalin mijinta ga baranta, saboda wato ya rage mu'amalarsa da ita, saboda wato hankalinsa ya tashi da kanta kuma ya tafi wani gurin, ko bijirewa ga baranta, to babu laifi su yi sulhu tsakanin shi da ita.
والصلح خير.
Sulhun shi ne fa alkhairi. Wasa wato misali kamar ta rage masa wani abu na haƙƙinsa da yake haƙƙinta da yake kansa, ta rage masa wani abu na haƙƙin, ta ce misalin ta ɗauke masa izo inda take, ta ɗauke masa kwana, ko misali ma ta ce har ma ci da sha in tana da hali ta ɗauke masa. Shi kuma ya yarda da cewa in ta yi masa hakan zai ci gaba da zama da ita tunda tana son ya zauna da ita ɗin. To idan aka yi wannan sulhun ya zama ta yarda ya yarda, to ya halatta a irin wannan rayuwa. Idan kuwa ba ta yarda ba, to ba shi da zaɓi, dole sa ne ya ba ta cikakken haƙƙinta ko kuma ya rabu da ita.
نعم. وأحضرت الأنفس الشح.
Allah ya ce kuma ɗabi'a ɗan adam, Allah ya halartar wa da wato rai san kanta. Shi namiji ba iya yin haƙuri lokacin da wato sha'awarsa ta tashi daga kan wata kuma ya hango wata daban, ba ya jure wa kansa wannan. Ita kuma mace an sa mata, ita kuma ba ta iya haƙura ta bar haƙƙinta. Kowa da irin nasa.
وإن تحسنوا وتتقوا فإن الله كان بما تعملون خبيرا.
Amma fa idan kun tsoraci Allah kuma kun yi sulhu tsakaninku, to Allah masani ne da abin da kuka aikata.
ولن تستطيعوا أن تعدلوا بين النساء ولو حرصتم فلا تميلوا كل الميل فتذروها كالمعلقة.
Kuma haƙiƙa wallahi ba za ku iya samun ikon da za ku yi adalci 100% ba a cikin mata a cikin soyayya. Ko da kuna so ku yi hakan, to ba za ku iya ba. Saboda Allah ya san irin ɗabi'a da ya halicci ɗan adam da ita. Allah bai ba ɗan adam wata dama da zai iya wa kansa saiti akan soyayya ba. Ba zai iya ba. Saboda haka idan wanda yake da mace sama da ɗaya, idan Allah ya ɗora masa son wata, san da yake mata ya fi san da yake waɗansu, to Allah ba zai kama shi da wannan ba. Eh, in dai soyayya ce. Amma sauran haƙoƙi wanda yana da damar da zai ba da su cikakke, ciyarwa, shayarwa, tufatarwa, gurin kwana, wannan dole ya ba ta haƙƙin da yake ba ƴan uwarta. Amma wajen soyayya to wannan Allah bai ba zai iya, ko yana so ba zai iya ba. Saboda haka Allah bai ɗora masa wannan nauyin ba. Tunda wato ƙololuwa dai shugaban halitta alaihi salatu wasalam. To shi ma idan yi abin da ya gwargwadon iko sai ce Allahumma hadha qasami fi ma amliku.
Wala tu'akhizni fi ma la amliku. Allah, abin da ne ɗin na adalci shine rabona na abin da zan iya. Allah kuma abin da ka san ba zan iya ba, Allah kar karɓe ni da shi. To shi ma haka yake faɗa sallallahu alaihi wasallam. To kada wato kuma soyayya ya zama ta kai ga cewa wadda aka ya zama aka koma zuwa gare ta kuma ɗayar amina misalin kamar wata ratayayya, ita ba mai miji ba, ita ba mara miji ba. Kada ya haka.
وإن تصلحوا وتتقوا فإن الله كان غفورا رحيما.
In kun sulhunta da adalci a cikin kwana, ku tsoraci Allah cikin barin zalunci gare su, wallahi Allah ya kasance mai rahama ne mai gafara gare ku a cikin abin da yake na karkata a cikin soyayya.
وإن يتفرقا يغن الله كلا من سعته.
In kuma duk abin yaƙi abu ya kai ga cewa dole sai an rabu, to sai a rabu din. Allah zai wadata kowanne mijin da matar daga cikin wadatarsa.
وكان الله واسعا حكيما.
Allah ya tabbata mai yalwaciyar baiwa ga halittarsa a cikin fifikonsa, gwani cikin tsarinsa ga halittarsa.
ولله ما في السماوات وما في الأرض.
Duk abin da ke sammai da ƙasai na Allah ne.
ولقد وصينا الذين أوتوا الكتاب من قبلكم وإياكم أن اتقوا الله.
Wallahi mun yi wasiya ga waɗanda aka ba su littafi gabaninku na daga Yahudawa da Nasarawa. Kuma mu'mine mun muku wasiya cikin Alkur'ani da cewa ku ji tsoron Allah.
وإن تكفروا فإن لله ما في السماوات وما في الأرض.
Kun kafirce da abin da aka muku wasiya da shi cikin Qur'ani da Taura da Injila da wasansu, to ku sani Allah ba zai damu da wannan abin da kuke na kafircewa ba. Dan me? Domin duk abin da ke samar da ƙasa na Allah ne, mallaka su da halittarsu da bautarsu.
وكان الله غنيا حميدا.
Allah ya tabbata mawadaci ga wurin biyayyar halittarsa, akwai miliyoyinsu suna bin sa irin yadda yake buƙata. Idan kuma ku yi shi ba, ba abin da zai tafi Allah da shi.
ولله ما في السماوات وما في الأرض.
Duk abin da ke sammai da ƙasa na Allah ne.
وكفى بالله وكيلا.
Ubangiji ya isa wakili mai shaida cikin ayyukanku.
إن يشاء يذهبكم أيها الناس ويأت بآخرين.
Wallahi in ya ga dama sai ya shafe ku, ya ku mutane gaba ɗaya shafe ku. A rana ɗaya Allah ya ga dama sai ya shafe halittar baki ɗaya, ya kawo waɗansu daban irin waɗanda ya ga dama. Inda ake ganin ɗauke wutar ‘yan nefan nan, Allah abin da yake faɗa mana kenan a nan. Lokaci ɗaya duk sai ya ce kowa ya mutu, ya share kowa, kuma sanda ya ga dama sai wata halittar ta zo ba mu ɗin ba. Ba wani abu ne wannan gurin Ubangiji ba.
وكان الله على ذلك قديرا.
Wallahi Allah ya tabbata mu iko kan haka. Ubangiji mun tuba. Allah kai mana gafara. Allah kai mana afuwa ba dan halin mu ba. Dan albarkacin Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam.
من كان يريد ثواب الدنيا فعند الله ثواب الدنيا والآخرة.
Wanda ya kasance yana neman sakamakon duniya a aikinsa, to sakamakon duniya da na lahira duk na Allah ne.
وكان الله سميعا بصيرا.
Ubangiji ya tabbata mai jin abin da ake faɗa, mai ganin abin da ake aikatawa.
يا أيها الذين آمنوا كونوا قوامين بالقسط شهداء لله ولو على أنفسكم أو الوالدين والأقربين.
Ya ku waɗanda suka ba da gaskiya da Allah, ku zama masu tsayawa wato da adalci a cikin ba da shaida. Ku ba da shaida da adalci saboda Allah, ko da shaidar nan za ku yi ta akan kawukanku ne, ko kuma za ku yi ta akan iyayenku da suka haife ku, ko ma abota kusancin zumuncinku.
إن يكن غنيا أو فقيرا فالله أولى بهما.
Idan wanda za ku yi shaidar nan a kansa ya kasance mawadaci ne, kar ku dubi wadatarsa. In ya kasance talaka ne ba shi da kuma, kar ku dubi talaucinsa, sai ku dubi Allah. Allah shi ya fi cancanta daga wannan mawadacin da wanda yake mabukacin.
فلا تتبعوا الهوى أن تعدلوا.
Kada ku daka ta san zuciyarku, ku san zuciya ku kasa yin adalci akan shaidar da za ku bayar.
وإن تلووا أو تعرضوا فإن الله كان بما تعملون خبيرا.
Idan kun musanya shaidar nan ko kun bijire ga wurin ba da ita, to wallahi Allah masani ne da abin da kuke aikatawa, kuma sai ya saka muku.
يا أيها الذين آمنوا آمنوا بالله ورسوله والكتاب الذي نزل على رسوله والكتاب الذي أنزل من قبل.
Ya ku waɗanda suka ba da gaskiya da Ubangiji, ku dawoma akan imani da Allah, sannan ku dawoma akan ba da gaskiya da manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, da littafin da aka saukar ga manzon Allah din sallallahu alaihi wasallama, da littafin da aka saukar kafin Alqur'anin, shine kamar su Attaura, su Injila da wasunsu.
ومن يكفر بالله وملائكته وكتبه ورسله واليوم الآخر فقد ضل ضلالا بعيدا.
Wanda da yake kafircewa da abin da yake na imani da Allah da mala'ikun Allah da talifan da Allah ya saukar da manzannin Ubangiji da ranar lahira, wannan ya bata bata mai nisa ga barin gaskiya.
إن الذين آمنوا ثم كفروا ثم آمنوا ثم كفروا ثم ازدادوا كفرا لم يكن الله ليغفر لهم ولا ليهديهم سبيلا.
Wallahi waɗanda suka kafirce da bautar ɗan maraƙi, sannan kuma suka bayar da gaskiya bayan haka, sannan suka sake kafircewa da Annabi Isa, sannan suka sake kafircewa da Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallama, waɗannan Allah ba zai gafara gare su ba, ba kuma zai shirye su zuwa tafarki madaidaici ba.
بشر المنافقين بأن لهم عذابا أليما.
Ki albishir daga munafiqai ya sallallahu alaihi wasallama da cewa azaba mai raɗaɗi ta tabbata gare su.
الذين يتخذون الكافرين أولياء من دون المؤمنين.
Su ne waɗanda suke ɗaukan kafirai ababen miƙa asirin su zuwa gare su, suke riƙa daga kafirai ba daga muminai ba.
أيبتغون عندهم العزة فإن العزة لله جميعا.
Yanzu suna neman ɗaukaka ne daga gare su bayan ɗaukaka baki ɗayanta ta Allah ce.
وقد نزل عليكم في الكتاب أن إذا سمعتم آيات الله يكفر بها ويستهزأ بها فلا تقعدوا معهم حتى يخوضوا في حديث غيره.
Kuma gashi an sauka muku a cikin Alƙur'ani cewa idan kun ji ayoyin Allah na Alƙur'ani ana kafircewa da su ko ku ana izgili da su, to kar ku zauna tare da masu wannan izgilin ko kafircin har sai sun shiga cikin wata da magana daban ba wannan ba.
إنكم إذا مثلهم.
Hakika ku idan kun zauna tare da masu izgili ga Alƙur'ani, to kun zama su a cikin laifi.
إن الله جامع المنافقين والكافرين في جهنم جميعا.
Wallahi Allah sai ya tattara munafikai da kafirai cikin jahannama baki ɗaya.
الذين يتربصون بكم.
Su ne wanda suke mummunan sakamako gare ku, suna jiran musibin zamani su same ku.
فإن كان لكم فتح من الله قالوا ألم نكن معكم.
Idan kun samu wani rabo daga Allah, kun samu nasara a yaƙi na ganima ko wani ta, sai su dinga cewa ai mun kasance tare da ku, ku ba mu daga cikin wa abin da yake na ganima.
وإن كان للكافرين نصيب قالوا ألم نستحوذ عليكم ونمنعكم من المؤمنين.
In ku ya zama rabo ne wato na ganiman nan ga kafirai yake, sai su dinga cewa ai mun rinjaye a gare ku, sannan mun dinga tare muminai ga barin yaƙar ku.
فالله يحكم بينكم يوم القيامة.
Allah yana hukunci tsakanin ku ran alkiyama da gaskiya, da shigar da muminai aljanna da shigar da kafirai wuta.
ولن يجعل الله للكافرين على المؤمنين سبيلا.
Har abada Allah ba zai sanya wani hanyar da kafirai za su tumɓuke muminai ba. Allah ya yi wannan alƙawarin. Saboda haka Ubangiji yana nan baya alƙawari ya saba. Ubangiji, ko ba mu kasance muminan ba, to dai musulmi muke. Idan mu kai makamin imanin ba, to muna dai makamin musulmi. Mun san kuma musuluncin nan namu kuma lalace mu da mun fi kafar a gare ka. Saboda haka Allah ka dube mu dan albarkacin annabinmu. Kada ka bai waɗannan kafirai tafarki zuwa cutar da mu.
إن المنافقين يخادعون الله وهو خادعهم.
Wallahi munafikai suna yaudarar Ubangiji, shi kuma Allah yana shirya musu sakamakon yaudarar tasu.
وإذا قاموا إلى الصلاة قاموا كسالى يراءون الناس ولا يذكرون الله إلا قليلا.
In sun tashi za su yi sallah tare da muminai, sai su dinga tashi suna masu kasala, suna nuna wa mutane sallar su, wato suna yin sallar riya, kuma ba su ambaton Allah sai ambato kankani, ba su ambaton Allah ambato mai yawa.
مذبذبين بين ذلك لا إلى هؤلاء ولا إلى هؤلاء.
Su masu batan bakatantan ne tsakanin kafirci da imani, su ba ababen danganta zuwa muminai ba, ba kuma ababen danganta zuwa kafirai ba.
ومن يضلل الله فلن تجد له سبيلا.
Daga wanda Allah ya bashe shi, ba za ka samu tafarkin tsira ba a gare shi.
يا أيها الذين آمنوا لا تتخذوا الكافرين أولياء من دون المؤمنين.
Ya ku waɗanda suka ba da gaskiya da Allah, kada ku riƙi kafirai ba sake ciki ba daga cikin muminai ba.
أتريدون أن تجعلوا لله عليكم سلطانا مبينا.
Yanzu kuna so ne ku ba wa Allah hujja bayananniya ta kama ku da azaba?
إن المنافقين في الدرك الأسفل من النار.
To ku sani wallahi munafikai sun tabbata a cikin rufin ƙarƙashin ƙasar wutar jahannama.
ولن تجد لهم نصيرا.
Ba za ka iya samun mataimaki ba gare su.
إلا الذين تابوا وأصلحوا واعتصموا بالله وأخلصوا دينهم لله فأولئك مع المؤمنين.
Sai dai waɗanda suka tuba daga munafunci, suka gyara aikinsu, suka kankame da igiyar nan ta Allah, suka tsantsance aikinsu da addininsu da gariya, to waɗannan suna tare da muminai cikin aikinsu.
وسوف يؤتي الله المؤمنين أجرا عظيما.
Da sannu Allah zai bai wa muminai lada mai girma, shine aljanna. Allah sa mu daga cikin su.
ما يفعل الله بعذابكم إن شكرتم وآمنتم.
Babu abin da Allah zai yi Da yi muku azaba in kun gode wa ni'imominsa kun ba da gaskiya da shi.
وكان الله شاكرا عليما.
Allah ya tabbata mai godiya ga muminai masu aiki a gare shi, kuma ya kasance masani da halittarsa. Salati 10 ga sayyidina Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Istighfari 12. Hasbunallahu wa ni'mal wakilu 12. Ya Latifu 12. Allah ya taimaki sarkin Kano, Allah ya taimaki gabansa da bayansa, Allah ya magabatansa. Allahumma salli wa sallim wa barik ala sayyidina Muhammadin wa ala ali sayyidina Muhammadin adada kamalillahi wa kama yaliqu bi kamalihi.
ربنا عليك توكلنا وإليك أنبنا وإليك المصير.
ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار.
Allah ya gafarta laifukanmu, marasa lafiya Allah ka ba su lafiya, na gida da na asibiti Allah ka tashi kafaɗinsu, masu lafiya Allah ka inganta lafiyarmu, waɗanda suke mana wasiya da bukatunsu, maza da mata, yara da manya, Allah ka biya bukatunsu, kuma Allah ka biya namu bukatun. Alkhairin da ke cikin wannan wata, farkonsa, tsakiyarsa, ƙarshensa, Allah ka sa mana cikin masu rabota da shi. Sirri Allahumma salli ala sayyidina Muhammadin salatan tunajjina biha min jami'il ahwali wal afat, wa taqdi lana biha jami'al hajati, wa tutahhiruna biha min jami'is sayyi'ati, wa tarfa'una biha indaka a'la darajati, wa tuballighuna biha aqsal ghayati min jami'il khairati fil hayati wa ba'da al mamati. Subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun wa salamun alal mursalin والحمد لله رب العالمين. بسر الفاتحة.
بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. الرحمن الرحيم. مالك يوم الدين. إياك نعبد وإياك نستعين. اهدنا الصراط المستقيم. صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين.